Na'am.
Ƙarƙashin gaɓar wannan karatu, to kamar ranar zaɓe ga musulmi ga wanda ba shi ba.
Na'am. Eh.
To mutum mutanen mu sai suna zaɓen wanda ba musulmi saboda abin duniya, kuɗi. To su matsayin su kuma ga inda an ce wa man tashabbaha fa huwa minhum.
Wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum. To, wato abin da ya kamata mutane su yi shine su zaɓi musulmi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu, har zuwa dai ƙarshe. Ko da iyayensu ne ko ‘yan uwansu ne ko danginsu ne, ba a buƙata a ce sun zaɓi wani wadda ba musulmi ba ne akan musulmi. Allahumma sai dai idan ya zama na gaba ɗayansu ɗin ba musulmi ba ne, to nan kuma ba za ka ce abin nan ba, ba za ka ce kai ba za ka yi zaɓe ɗin ba. A'a, sai ka dubi wane ne dama-dama a ciki wadda ba zai cutar da addininka ba. Sannan kuma ka yi addu'a Allah ya kawo maka kai ma ranar da kai ma naka ɗin zai zan wato shi ne zai karɓi wannan ragama. Ba ma fatan irin wannan a rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu ganin ranar da za a ce gaba ɗaya sama da ƙasa su ne, mu ma ba ma ciki muna garwaye. To abin da kawai ake buƙata kai kawai ka yi iyayenka shine addininka ya nuna maka ka zaɓi naka, shikenan. Wadda ya je ya zaɓi wadda ba nashi ba, shikenan shi ya yadda akan cewa zai tauye wa addini haƙƙinsa. Sannan kuma ya yadda cewa akan Allah Maɗaukakin sarki ya hane shi yin haka, sannan shi ya je ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riga da riga baya kama sai in zukata sun yi kama. Riga da riga baya kama sai in zukata sun yi kama. Kaga kenan ya nuna cewa shi zuciyarsa ta yi kama da ta wancan. Allah ya kiyashe mu. Ka fahimce ne ai? Na'am, Alhaji Babangida, bismillah.
Malam, yana tambaya akan abu na biyu.
Yawwa. Na'am.
Na farko, yana tambaya akan mutumin da yake yawan saɓa alƙawari.
Na'am.
Na biyu kuma yana tambaya akan menene cin riba ne.
To. Alhaji Babangida, bari mu fara da riba. Bari in baka misali kankan, wato makusanci. Mutum ne zai baka bashin ₦1,000. Ya ce zan baka bashi amma da sharaɗi in ka zo dawo min da shi sai ka bani 1,100. Wannan 100n riba ne. Ka fahimce ni? Wannan 100n riba ne. Wannan ƙaramin misali kenan. Ba na so na abin nan saboda abubuwan suna da zai ɗauke mana lokaci sosai. Wani babi ne mai zaman kansa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, cin wato wasa da alkawali. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wato irin ya zargi wasu mutane waɗanda suke wasa da alƙawuransu. Sannan Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki sannan ku cika alƙawuranku. Annabi Ismail alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiya. Malaman tafsiri suka ce abin da yasa aka ce da shi sadiqal wa'di, idan zai yi alkawali da kai akan za ku haɗu a wannan wuri, to in ya zo bai same ka ba zai jira ka, zai jira ka yau. In baka zo ba ya ce watakila shaiɗan ne ya mantar da kai, sai ya ƙara ma kwana ɗaya kawai don ya cika alkawali. In baka zo ba ya ƙara kwana ɗaya, in baka zo ba ya ƙara kwana ɗaya, sai ya yi kwana 3 a wurin yana jiran ka, domin yana baya so ya kauce a wurin ma ta yiwu ka zo baka same shi ba.
Idan aka yi kwana 3 baka zo ba, sai ya ce to wannan ya manta ne, Allah ya yafe masa, sai ya wuce. Saboda haka alkawali abin tambaya ne. Wa aufu bil ahdi, Allah ya ce ku cika alƙawula. Innal wa'da kana mas'ulan, lalle alkawali abin tambaya ne. In an yi alkawali a cika. Rashin cika alkawali yana daga cikin abin da ke sanya mutane cikin matsala da damuwa, domin saɓawa Allah ne. Ka yi alkawali baka cika ba, gara ma baka yi ba. Wane ya zan baka kaza, yaushe? Ce a tun ran da na samu, shikenan magana ta ƙare. Kaga an sake ta ba kaidi haka. Amma ka ce gobe zan baka, to in goben baka samu ba ka zo ka warware. Wane wallahi ban samu abin nan ba, ka yi haƙuri sai ran da Allah ya bani, shikenan ka sake. Ka fahimce ni? Wallahu ta'ala alam. Na'am.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam.
Tambaya na shine game da wasu makarantu da aka ɗaga.
Na'am.
Mutum ne ƙarara an san shi musulmi.
Na'am.
Amma a ƙarshen al'amarinsa sai aka samu ya rataye kansa ko ya ɗau wani guba ko wani abu ya sha har ya kai ga ya hallaka ya mutu. Shin ya matsayin wannan, za a iya ɗaukar sa musulmi?
To, wanda ya rataye ɗansa, wannan ya yi kisa. Eh, ya rataye kansa, wannan ya kashe kansa. Ko ya sha wani abu ya mutu, wannan ya kashe kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya ɗauki wani abu ya kashe kansa, zai tashi ranar alkiyama a bashi wannan abin ya yi ta kashe kansa, ya kashe kansa, a sake halitta shi, ya sake kashe kansa, a sake halitta shi, har abada haka zai ci gaba dai, kuma a gidan wuta. Sannan wanda ya sha guba ya kashe kansa, shi ma haka za a bashi ya yi ta sha, ya mutu a raya shi, ya mutu a raya shi, yana cikin gidan wuta. To amma wannan hukuncinsa ne. Kalma da ya faɗa na shahada ita ce wacce za ta ba shi kariya. Dole ku masa mai sutura, ku dai kawai kun san shi a matsayin wa? Musulmi. Wallahu ta'ala alam. Ka fahimce ni ai? Wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.